Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunkurin kisan tsohon shugaban ƙasar Amurka. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan tsayawar aikin hakar mai a yankin Kolmani.
Na biyu kuma mun tattauna a tattare da wajen aikin mai da aka samu a kusan tsakanin dangarmu da mu da Bauchi, wanda tun kusan yau watanni 22, don an je tun watan Satumba na 2022, amma har yanzu ba su koma ga aiki don a samu wannan abu ya tabbata ba kuma.
Jam'iyyar ta yi raddi wa Sanata Ndume game da kalaman da ya yi akan shugaban Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunkurin kisan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Trump, wanda yake yin takarar shugaban kasa a jam'iyyar Republican, ya sallake rijiya da baya bayan an harbe shi yana cikin jawabi a yakin neman zaɓe a Pennsylvania, lamarin da shugaban Najeriya ya bayyana a matsayin tashin hankali. Tinubu ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen bayyana takaici akan harin, yana mai cewa irin wannan rikici ba shi da mazauni a turbar dimokuraɗiyya. Harin da aka yi wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump babban abin tashin hankali ne kuma ya saba wa turban dimokuraɗiyya, in ji Tinubu a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Ya kare da cewa ina mika jaje ga tsohon shugaban ƙasar kuma ina mashi fatan waraka cikin sauri, ina kuma taziya ga 'yan uwa waɗanda suka mutu da kuma fatan waraka ga waɗanda suka samu rauni. Shugaban ƙasan ya ce Najeriya tana tare da Amurka a wannan yanayi na alhini. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya gana da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan tsayawar aiki hakar man fetur a yankin Kolmani. Gwamnan ya ce ganawar tasu na da muhimmanci domin sun tattauna abubuwa da dama. A cewarsa, shugaba Tinubu na kan turbar wajen ganin an cika alkawura da aka ɗora masa. A saƙon da mai magana da yawun gwamna Ismail Uba Misilli ya fitar, ya nuna damuwa kan yadda aikin hakan mai na Kolmani ya tsaya kusan tsawon shekara 2 tun bayan kaddamar da shi. Gwamnan ya ce abin takaici ne yadda hakan mai ya tsaya, wadda wannan shine dalilin da ya sa na gana da shugaban kasa. Haka zalika ya ce sun tattauna kan batun tsadar rayuwa, wadda hakan ta sa ya bullo shirin noman rogo a faɗin jihar mai. Sannan ya ɗauki ɗamarar raba taki da ya kai tan 2,000 a farashi mai sauƙi ga manoma, wadda tuni aka fara sayar da shi akan naira 25,000 maimakon 45,000 da 'yan kasuwa suke sayarwa.
To alhamdulillah, makasudin zuwa na farko dai ne kamar yadda aka saba gaida shugaba, sannan ko mu tattauna matsaloli da muke ciki domin mu samu maslaha, mu samu sauƙi. Ganin yanzu babban abin da ya fi damun ƙasa shine maganan rashin abinci da tsadan farashin kayayyakin abinci da kuma yanayi da aka shiga na matsin tattalin arziki, wanda ko ina dai kusan ko yana cikin wannan raɗaɗi. To kuma mun tattauna na farko game da yanayin damuna da kuma yadda taki wadda shi ya bayar domin ya isa ga talakawa ko ya yake, kuma na masa bayani, kuma na nemi ya ƙara taimakawa ga jihohi musamman inda ake zanne lafiya domin a samu su haɓaka noman abinci ko za mu samu farashi ya sauƙi kuma a samu walwala a cikin al'umma. Na biyu kuma mun tattauna a tattare da wajen aikin mai da aka samu a kusan tsakanin dangarmu da mu da Bauchi, wanda tun kusan yau watanni 22, don an je tun watan Satumba na 2022, amma har yanzu ba su koma ga aiki don a samu wannan abu ya tabbata ba. Kuma yanzu dai kun ga matsalar man nan ya tara ne ma ta daɗa faskara ne a ƙasar nan. To nake ga kuma tun da Allah ya ba mu shi, ballantana ma wanda yake kusa da mu, bai kamata a ce an yi sakaci wannan abu ba ya amfani mutane ba. Saboda haka shi ma na kai kuka a kai, kuma alkawarin zai taimaka, zai nemi hukumar NNPC domin su ma su dawo su yi aiki a kai. Sannan daga ƙarshe kuma mun tattauna matsaloli irin na siyasa wanda kun san kusan kullum yau da gobe ana cikinta, kuma insha Allahu za a samu maslaha.
Jam'iyyar APC ta yi wa Sanata Ndume raddi game da kalaman da ya yi kan shugaban kasa. APC ta yi masa raddin cewa kasa samun damar ganawar da Ndume ya yi da Tinubu ba zai taɓa zama dalilin ko hujjar cewa wasu sun kange shugaban kasa daga ganawa da 'yan Najeriya ba. Sakataren yaɗa labarai na APC na kasa, Felix Morka, ne ya yi wa Ndume wannan raddi, wacce ke kunshe cikin sanarwar da ya rabawa manema labarai a ranar Asabar Abuja. Cikin makon ne Sanata Ndume ya yi korafi cewa wasu 'yan bani na iya sun kange Tinubu daga ganin jama'a. Ndume, wadda ya ce ɓamɓare ƙananan hukumomi daga jikin gwamnonin jihohi ta hanyar samar musu yancin cin gashin kai shine kaɗai babban nasarar da ya samu tun bayan hawansa mulki. Duk da haka ya kara da cewa amma fa Tinubu bai san irin kalubalen da ƙasar nan ke fama da shi ba. Wannan babatu na baya-bayan nan da Sanata Ali Ndume ya yi, wadda ke wakiltar Borno ta Kudu kuma bulaliyar majalisar dattawa ta 10, wadda ya ce wai shugaban kasa bai san halin matsalolin da ƙasar ke ciki ba, sun yi sauri kuma babu dalilin da zai feso wannan magana. A matsayinsa na Sanata, Ndume yana da dandamalin da zai magana kan wasu batutuwa da suka shafi alfanuwan ƙasar nan, kuma yana da damar ganawa da dukkan jami'ai da hukumomin gwamnatin tarayya, a cewar kakakin yada labaran jam'iyyar APC. Morka ya ce abin damuwa ne tabbas idan Ndume ya yi ƙoƙarin ganin shugaban kasa amma abin ya gagara, to amma kuma hakan ba daidai ba ne da ya ce wai an kange shugaban kasa kuma kasa ganawa da Tinubu ba dalili ko hujja ba ne da sanatan zai ce an kange shugaban kasa daga sanin halin da ƙasar ke ciki. Ya ce shugaban kasa ko da yaushe yana cikin sha'anin al'amuran ayyukan ƙasar wanda ya mai da hankali a kansu, kuma saboda su ɗin ne aka zaɓe shi. Daga nan ya ci gaba da lissafo wasu muhimman ayyuka da ya ce Tinubu ya gudanar, waɗanda ya zantar da kuma waɗanda ke gaba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.